Sadiya Haruna, kina cewa ke masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, amma kuma kina fitowa social media ba kya nuna wa duniya cewa wannan sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take babbar sunna ce a gare shi, kina ganin mutuncin wannan sunna, watakan sunna aure. Akan wani dalili zaki dinga fitowa social media, kuma zaki fito social media kina attacking mijinki a social media? Kwanaki ya fito ya yi video, na fito na yi attacking din shi, na ce abin da ya bai daidai ba. Na ce idan ke ma kika fito kika yi video ko kuma kika yi wani abu wanda ya shafi magana auren ku a social media, zan fito dai in yi magana. Kuma kin fito, very unfortunately kika fito kika yi. Shin kina tunanin cewa inda kike zuwa kina tattauna magana auren ki ke da mijinki G-Fresh Al-Amin, kina tunanin cewa wannan shine abin da zai kawo muku matsala a zaman auren ku? Wannan abu ba shi zai kawo muku matsala a zaman auren ku ba. Gidan Ismail da ke zuwa kuna yin live, kina tunanin cewa shi zai kawo miki sulhu? Ismail ba abin da zai aikata miki, Ismail ba abin da zai amfani da ke. Kun je kuna tara mutane, dubban mutane, kuna live, kuma kin fito kin yi video kina maganganu akan mijinki. Wannan ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyo ba kenan. Masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hakika ba zai wannan abun ba. Duk abin da zaka, kada ka kuskura ka taba daraja aure, kada ka kuskura ka taba natija aure. Kin aikata babban kuskure. Babu abin da mutane social media su aikata miki sai dai su dinga yi miki dariya, suna ganin ki baki san abin da ke ba. Kuma kuna wulaƙanta kanku a social media. Bari in gaya muku, let me tell you this, kuna wulaƙanta kanku daga ki hashi. Na rantsa da girman Allah, kuna tona kanku asiri, kuna wulaƙanta kanku, saboda ba haka Allah ya faɗa ba. Abin da Allah ya faɗa shine idan ma'aurata suka samu matsala, su je su zauna, a je a zauna tsakanin ahalinta da ahalin shi. Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Idan tsakanin ma'auratan suna buƙatar sulhu, suna buƙatar su sasanta, Allah zai shiga ciki ya kawo sasanci, a zauna su dawo zaman su. Kuma shin ba ku tunanin cewa har yanzu auren ku bai rabu, har yanzu kuna na a matsayin mata da miji? An yi abin da ya ninka wannan ninkin ba ninkin a zaman aure, kuma an dawo an ci gaba da zama. Shin ba ku tunanin cewa idan kuka dawo ku ci gaba da zama, Allah ya sa akwai zuriya tsakaninku, a ɗauko wannan duk wannan yagarigan da kuke da wulaƙanta kanku da kuke a social media dinga nuna ƴaƴanku, me za ku ga ƴaƴanku? Akwai abin da mutum zai daina ko dan saboda zuri'a, ko dan saboda gaba. Ke mace ce, wallahi nan da lokaci kaɗan za a daina magana ki. Akwai wanda suka yi abin da ya ninka naki ninkin ba ninkin, yanzu ba a ta tasu, ba a jin ɗuriyar su. Idan ka bar Allah sai Allah ya baka. In ka bar hanyar Allah sai Allah sai ya ƙyale ka da wayanka. Wannan abin da kuke babu abin da zai haifa muku sai wulaƙanta kanku da kuke yi. Kuma idan rabuwa kuke so, ai ba haka Allah ya ce a rabuwa ba. Allah ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ihsan. Akwai saki cikin mutunci, saki cikin karamci da ganin mutuncin juna, ba irin wannan na ya gari na cin mutunci na wulaƙanta kai a social media ba. Me mutanen TikTok za mu yi muku? Ba abin da za mu yi muku, ba abin da za mu amfani da ku. Barin gaya muku wannan, dariya za mu dinga yi muku in kun zo kun gama gaya mana. Kun muna juyawa, kun zo kun gama ba mu labari, za mu je muna muku dariya, muna ganin ba ku san abin da kuke ba. Ba za mu amfani da ku da komai. Mutanen TikTok ba abin da za su yi muku. Mu za mu yi muku sulhu, mu za mu yi muku adalci, ko kuma mu dinga gaya muku, ba abin da za mu yi muku. Na including kaina a ciki, saboda ni ma ina ganin abin da kuke yi. Iyayen nan naku da kuka saka a cikin magana ku, su za ku koma gurin su. Ta inda aka wata nan ake sauka, ku koma gurin iyayen ku su je su sulwanta ku. Wannan Ismail da kuke zuwa kuna live, ko kai Jibril da kuke zuwa kana tara mutane a gidanka ana live kana faɗan maganganu, wannan wulaƙanta kai ne. Kuma kun ce magana tana gaban kotu, kuma kun zo kuna tauna magana a social media. This is a contempt of court. Ku tambayi lauyoyinku, wannan contempt of court ake kiran shi a kotu. Magana tana kotu kuma kun zo kuna tauna ta a social media. Waye ce muku ana haka? Saboda haka I would like to use this opportunity in kira ga mutanen da suke ganin cewa suna kare hakki na addinin Musulunci da aure, su shigo cikin maganar nan, su sa su ruwa su tsaki a ciki, saboda ana cin mutuncin aure. Kwanaki mutane sun fito, mata sun fito a social media sun ce in mata bata gaida mijinta ba ko kaza da kaza, an fito an yi musu magana, wasu musu nasiha, wasu sun yo ci akan su ana zagin su. Amma yanzu kuma wa'annan sun fito suna wulaƙanta aure, suna tattaka natijar aure, kuma har yanzu malaman mu sun yi shiru, masu ruwa tsaki sun yi shiru. A fito a taka musu birki, a fito a nuna musu ba su isa ba. Su waye su za su suna cin daraja aure kuma a ƙyale su ana kallon su? Wai wasu suna ganin, you guys that are finding this funny, it's not funny. Wanda sai ganin cewa wannan abin dariya ne, wallahi an ce idan gemu dan wanka ya kama da wuta, ka taya shi kashewa, ba wai ka iya fawa naka ruwa ba. Yawwa, idan azaba ta taso, idan ana taba Allah, idan ana taba Allah, azaba ta taso dukka za a Allah ya ce wata fitnatu la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da in ta tashi, azabar in ta tashi ta tunkaro ku, ba za ta tsaya akan mutanen da suke saban Allah ba, za ta hada da kowa. Saboda haka dole mai ruwa mai tsaki, dan girman Allah hukuma ta shigo cikin maganar nan, Hizba shigo cikin maganar ta hana su zuwa suna tattauna topic wani abu da ya shafi magana auren sa a social media, ba ma buƙata.
Saboda haka Sadiya Haruna, kina cewa ke masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ki koyi da halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki daina cin mutuncin aure a social media. Ki je ki samu mijinki ku zauna, in rabuwa za ku yi, ku rabu cikin mutunci. In za ku sasanta kanku, ku sasanta kanku cikin mutunci. Allah ya sa mu dace, Allah ya fi mana zunuban mu. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa, astaghfiruka wa atubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abdul Sahir, nagode.